Ni idan ka tambaye ni ka ce min wace ƙasa ce mafi hatsari a gasar cin kofin duniya na 2026 nan, kawai zan ce ma Faransa ce. Ita ce ƙasar da za ta kasance abin tsoro ga kowace ƙasa a kowane irin mataki. Faransa idan ta biyo hanyar da ƙasar da kake goyon baya a World Cup take, to kawai ka yi fatan ku rabu da su lafiya, ka yi fatan samun sa'a akan ita tawagar ƙasar Faransa. Ba na ganin akwai wata tawagar ƙasa mafi hatsari a World Cup ɗin nan kamar Faransa. Mutanen nan suna ɗaya daga cikin top 3 waɗanda ake ganin za su iya tafiya da World Cup na wannan lokacin. Sannan kada ku manta, su ne runners up, ma'ana wanda suka buga wasan ƙarshe na World Cup ɗin da ya gabata 2022. Su ne waɗanda suka zama champions na 2018. In sequence, idan ka ɗauko lissafi, babu wata ƙasar da take nuna tasirinta a World Cup kamar Faransa a taƙin lissafin wannan shekarun da muke ciki, ko kuma a lissafin World Cup guda huɗu da ya gabata. Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da dangerous attack line. 'Yan wasan gabansu suna da hatsari. Idan kana tunanin Kylian Mbappe bai yi ƙoƙari ba, to ranar Usman Dembele sai ma ƙoƙari. Idan Mbappe da Usman Dembele ba su yi ƙoƙari ba, ranar sai Olise da Desire Doue su samu dama. Ba mamaki sai a sako Barcola a canji ya tayar da hankali. Suna da substitute ɗin Barcola, Rayan Cherki, Mateta. Suna da substitute ɗin 'yan wasan da suna da hatsarin da za su iya canja wasa a kowane irin mataki against kowace ƙasa. Sannan idan kai lissafi kace ba su da wasu midfield masu hatsari, wasu midfield wanda za a ce wai yanzu a duniya idan ka haɗa wannan duo ɗin shine mafi ƙarfi ko a'a, to amma kuma suna da falsafa da kuma lissafi daga mai horaswa. Har yanzu bai tsayar da tsayayyen midfield ba daga fara World Cup. Wasan farko ya fara da Rabiot da Tchouameni, ana zuwa sai ya canja midfield ɗin, ya fara da Rabiot da Manu. A wasa na uku sai ya zo ya ƙara fitowa da Manu da Tchouameni. Kuma kowane haɗi idan yayi sai yana bashi abin da yake buƙata, saboda me? Two defensive midfield ɗin da suke amfani da shi yana ba Olise damar yin shakararsa yanda ya so. Sannan idan za ku tuna, Usman Dembele, Kylian Mbappe, waɗannan 'yan wasan guda biyu 'yan wasa ne wanda suna iya doka ma attacking midfield. Za ka iya amfani da su da supporting strikers, za ka iya amfani da su a matsayin attacking midfielders, irin wanda sun yi focusing gabaki ɗaya gaba. So wannan tawagar da suke da ita ta taimaka musu. Ba ma zan yi lissafin baya ba, saboda baya idan ana maganar defense, kai ka san cewa ba sai an gaya ma Faransa tana defense ba. Kai ka san su waye a bayan su, kai ka san su waye a substitute su. Sannan idan muka ɗauko lissafi daga weather da ake cewa tana affected ɗin wasu ƙasashen, wasu 'yan wasan, wasu wane ne, so su Faransa suna da sauƙi saboda 'yan wasan su wasu ma daman 'yan Afirka ne. Ka ɗauko ma gabaki ɗaya squad ɗin nasu, ka ɗauko gabaki ɗaya tawagar tasu, sai ka gaya min su wane ne farar fata, su waye asalin 'yan Faransa. Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, Desire Doue, Kounde, Upamecano, William Saliba, ga su nan dai idan ina ta lissafin su. Shi kansa Olise, duk 'yan ina ne? Ba asalin 'yan Faransa bane ba. Idan haifaffun Faransa ne, iyayensu suna da alaka da Afirka. Da haka wannan sinadarin na Afirkanci, wannan gene ɗin na Afirkanci, wanda zai sa idan ana zafin rana ko wata iska mai ƙarfi wanda za ta takura 'yan Europe, wanda za ta tada hankalin 'yan wa'ansu yankin irin Laraba da wane ne, to su 'yan Afirka za su samu sabo daga wannan yanayin. Da haka zafin rana da ake magana ko kuma zafin gari da ake magana, su za su samu sauƙi daga wannan weather ɗin, wanda ma wasu suke alakanta da tasirin Afirka, tasirin ƙoƙarin da Afirka take a wannan World Cup ɗin na ƙasashe guda bakwai daga cikin 10 sun samu damar zuwa zagaye na 32, guda biyu suna pending, guda ɗaya kawai aka kora. Afirka tana ƙoƙari, Afirka tana nuna kanta saboda weather ɗin, saboda wane ne. To su ma 'yan Faransa suna da wannan 'yan wasan. So ni to me ina ganin Faransa ita ce ƙasa mafi hatsari a gasar cin kofin duniya kawo yanzu. Sannan ita ce mafi hatsari ƙasar da ake ganin za ta iya kaiwa zuwa wasan ƙarshe ma ta tafi da kofin. Sai dai idan Faransa ta biyo hanyar ko kuma ta biyo hanyar da ƙasar da kake fatan ta lashe World Cup, ka yi fatan samun sa'a a kansu, ka yi fatan rashin ƙoƙari a wannan ranar. Amma ba na tunanin akwai wani backyard ɗin da zai iya dakatar da su da nuna tasirinsu kawo yanzu a gasar cin kofin duniya. Babu wata ƙasa yanzu a World Cup idan ka ɗauko top 5 masu yawan ƙwallo wadda take da 'yan wasa biyu sai Faransa. Sannan 'yan wasan nasu idan ka duba, babu wani ɗan wasa da aka ce ya mamaye Faransa, shi yake ta yin abin da sai dai ka ce tasirin wani ya fi na wani. Yau Mbappe ya kasa, Dembele ya karɓa. Gobe Dembele ya kasa, Mbappe ya karɓa. Yau Olise ne man of the match, jibi Desire Doue za ku gani. Duk da bai ci ƙwallonsa ba, ba mamaki za mu ga tasirinsa. Amma Faransa ita ce abin tsoro a gasar cin kofin duniya kawai yanzu.